Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. Abubuwa ne yake magana. A yau zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi ku samu viewers da followers a Facebook da Instagram da TikTok da duka sauran platform na social media. Sannan a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi ku samu subscribers da yawa a YouTube da viewers da yawa. To don haka ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Ba hanya mafi sauƙi da za ka bi ka samu viewers da yawa da followers da yawa a TikTok.
Kana so ka samu followers a TikTok da viewers, ka shiga TikTok ɗinka, ka shiga account ɗinka, ka shiga ɗige-ɗige wannan layukan guda uku, ka danna Creator Tools. Kana shiga Creator Tools, sai ka shiga Analytics. Kana shiga Analytics, sai ka danna inda aka sa followers. So inda kuka ga ya fi tsayi ɗin nan, to nan ne yake nuna followers ɗinka sun fi zama online. To yadda za ka yi, idan ƙarfe 10 ne ko 8 ko 9, a nan dai ƙarfe 10 suka ce, to sai ka ɗora bidiyon ka tun ƙarfe 8 ko ƙarfe 9. So da followers ɗinka sun ga online, za su ga bidiyon ka, za su yi liking, sannan za su yi sharing. So da TikTok ya ga haka, zai sake promoting ɗin bidiyon ka domin mutane da yawa su kalla, ka samu more followers da more viewers. So shine
hanya mafi sauƙi da za ku bi ku samu followers da viewers sosai a Instagram.
Kana so ka samu followers da viewers a Instagram, za ka shiga Instagram ɗinka, ga gurin da aka sa dashboard nan, sai ka danna dashboard ɗin. Kana danna dashboard, za ka ga gurin da aka sa total followers, sai ka danna. Kana danna, ka je can ƙarshe. Kana zuwa nan, kamar yadda kuke gani, ƙarfe 9 na dare shine lokacin da followers ɗina mafi yawa suka fi zama online. To don haka idan za ka ƙirƙiri bidiyo, sai ka ɗora bidiyon ka a ƙarfe 8, domin da followers ɗinka sun hau su ga bidiyon ka, su sharing ɗinta. Sannan kuma Instagram idan ya ga an buɗe bidiyon sosai, zai daɗa promoting ɗinta, ka samu viewers da yawa da followers da yawa.
Hanya mafi sauƙi da za ka bi ka samu viewers da followers sosai a Facebook.
In kana so ka samu followers da viewers sosai a Facebook, kawai ka shiga profile ɗinka. Idan ka shiga profile ɗinka, za ka gurin da aka sa reel. Kana ganin gurin reel ɗin nan, to kawai za ka danna shi, ka ɗora bidiyo wadda take bata wuce sakan 90 ba. Ma'ana idan kana ɗora bidiyo reel, za ka fi samun viewers da followers sosai da sosai a Facebook a yanzu fiye da ɗora bidiyo a normal format. So wannan shine, kamar yadda kuke gani a nan, bidiyon da na ɗora a normal format ga baki da an buɗe bai fi 200 da yan kai ba. Amma idan da zan tafi ɓangaren reel ɗina, kamar yadda kuke gani a nan, za ku gani an buɗe bidiyoyin da yawa sosai. So shine abin da hanyar da za ku bi ku fi samun followers da viewers sosai a Facebook. Gashi nan.
Hanya mafi sauƙi da za ku bi ku samu subscribers da yawa a YouTube da viewers da yawa a YouTube.
Yadda za ka sami viewers da yawa da subscribers, kawai za ka shiga wannan YouTube Studio ɗin, sai ka danna analytics, sai ka danna audience. Kana danna audience, sai ka zo gurin nan da aka sa "When your viewers are on YouTube", sai ka danna. Kana dannawa, duk inda ya fi duhu shine inda mafi viewers ɗinka da subscribers ɗinka suke online. Kamar yadda kuke gani, inda suka sa ya fi duhun nan, sun sa many, ma'ana mutane da yawa. Inda kuma ya yi disu disu, ma'ana fewer. Kamar nan yadda kuke gani, nan ba mutane sosai. So idan ka tashi, idan suka ce ma ƙarfe 8 ne ko ƙarfe kaza ne followers ɗinka ko subscribers ɗinka suke online, to sai ka yi ƙoƙari ka uploading ɗin bidiyo kafin lokacin. Misali, idan ƙarfe 7 suka ce ma, to sai ka yi uploading ɗin bidiyon ɗinka ƙarfe 6. Da sun hau ƙarfe 7, za su ga bidiyon ka su kalla. Sannan za ka samu sababbin subscribers mata haka.